Za kira ka? Domin in ka duba cikin Attaura, in ka duba cikin Injila, daga farko har ƙarshe yana umarni da abi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ba ku abin sa. Su da ku kafirai, su da ku kenan ne yanka. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Haka ni, laqad kafara allazina qalu, tabbas wallahi sun kafirta. Ku duba yadda ayar fa yazo, laqada lamul qasmi qad litahqiq. Wallahi tallahi tabbas inji Allah sai da ya rantse, kafara sun kafirce, allazina qalu, wanda suka ce, inna Allah, tabbas Allah, salisu salasa, Allah da, Allah uwa, Allah uba. Allah ce wannan kafirai ne. Wanda suka ce Isa dan Maryam, Allah ce su kafirai ne. To dan a Sheikh Muhammad Sani a Jingir ya ce muku kafirai, ka zo kana fishi. Tsohon minista, kai da ka zo kake risinawa, kai fa dan Plato ne. Da ka ce kai baka da addini, ka ce kai baka yarda da musulunci ba, baka yarda da kiristanci ba, amma da yake son mulki da kafirci da son zuciya ya jaka, kai ma ka shiga inna rigidi. Saboda haka sai ya samu cross ya sa a wuyarsa, wa ce musu kafirai. Ai suna ku kenan, suna ku kenan na yanka a musulunci. Gwara gwara ba ku ce da Hausa an ce muku arna ku fishi, ai arna da Hausa kenan. Amma a cikin nassin musulunci da Larabci suna ku kafirai. Babu wanda ya isa ya gyara wannan. Duk wanda yake zai gyara wannan to ya fi kafiri kafirci, babu shi. Allah ka tausaya mana. Ci gaba. Kullum.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Kullum ka faɗi masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in kanat lakum darul akhirah, idan har abin da kuke rayawa cewa gidan lahira naku ne, ai aljannatu aljanna, inda Allah, a wurin Allah, khalisatan ay khasatan, Allah ya keɓance ta, min dunin nasu, banda wasu mutane, sai ku kaɗai, kama za antum, kamar yadda kuke rayawa. Allah ce to fata man nawul mauta, ku yi burin mutuwa mana, in kuntum, in kun kasance sadiqi da masu gaskiya, ku yi burin mutuwa ku mutu don ku shiga aljanna. Bai hude ka san yafi kowa jin mutuwa, sai sa Allah ya kira da magdubi. Bai hude a cikin mutane ya fi kowa ƙin mutuwa. A sai sa in kuka taɓa musu mutum ɗaya to duk sai su yiwo kanku. Shi ba nasare shi ne bai ƙin mutuwa, don me? Shi dolin ne, a ɓace yake, an riga an kashe shi, an ce masa Yesu ya fashi jininsa. Saboda haka daga duniya ta masa zafi, ko ya rasa kuɗi, ko ya rasa wani mukami, ko wuta, ko ya cinye masa dukiya, sai ce bari ya mutu kawai ya tafi lahira gun Yesu ya shiga aljanna. Don me? Zalim ne shi, a ɓace yake, ɓacecce ne, typical ɓacecce, ɓacecce ne zalla. To amma shi da Yahude maktubi ne, yana da ya san gaskiya ƙinta yayi. Saboda haka da suke cewa aljanna ta su ce, da za ka zo ka ce to zo ka mutu, ba zai yadda ba. Allah ka tausaya mana. To sai sa ina cikin musulunci wani yake raya cewa ai wani zai cece shi, ko kuma wani zai ja shi yayi kaza, ko a ba kaza, ka ce in kai kaza kai dan aljanna ne. Abun bai cikin Alqur'ani da hadisi da ijma'in malamai, to kai da kanka. Allah ka tausaya mana. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce:
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Walan yatamannawnahu, Allah ce ba za su yi burin mutuwa ba abadan, har abada.
Tamannawhu.
Walan yatamannawhu, ba za su yi burin mutuwa ba abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannayen suke gabatarwa, min kufrihim, na kafircin su, bin nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda mai almustalzimu likadhibihim, saboda ya rayata musu ƙarya Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciyarsu ya rayata musu aka. Wallahu, shi kuma Allah, alimun, masani ne, bil zalimin, ga azzalumai, su ne alkafirina, ka gani, kafirai. Fa yudabihim, zai sakan ka musu kafirai.
Saboda haka ba Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir bane ya kira ku da kafirai, Allah ne ya kira ku da kafirai. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون.
Shikenan.
لا أعبد ما تعبدون.
Qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku kafirai, la a'budu, ni ba zan bauta ma ma ta'buduna, abinda kuke bauta ba. Duk abinda ka bauta ba Allah ba, sunan ka kafiri. Duk abinda ka bauta ba Allah ba, in ka bauta ma wani manzo daga cikin manzanni, sunan ka kafiri. In ka bauta ma wani annabi daga cikin annaba, sunan ka kafiri. In ka bauta wa wani mala'ika daga cikin mala'iku, sunan ka kafiri.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala ya'murukum, Allah ba zai umarce ku ba, an tattakhidul mala'ikata, ku riki mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, wa in su Allah ba Allah ba, alloli kenan da Hausa.
يأمركم بالكفر.
Abin bauta ba Allah ba. Sai Allah ya ce aya amurukum bil kufri, da kafirci.
بعد
In ka riƙi wani annabi daga cikin annaba ko manzo daga cikin manzanni ko mala'ika daga cikin mala'iku ka bauta ba Allah ba, to sunan ka kafiri. Aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun, bayan da kun miƙa kun musulunta, a sa ku kuma ku yi kafirci, ba za a yi ba. Saboda haka idan aka ce in ka bauta ma wani manzo ko annabi ko mala'ika kafiri, to ya kuma ga wanda ya bauta wa dutse? Kaga wannan ba sai ka kira shi ba. Ko wanda ya bauta ma wani tana ko bauta ma wuta ko bauta ma saniya, wannan ko min babu aula'i. To saboda haka sunan ku kenan. Allah ka tausaya mana. Allah ya ci wala
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Wala tajidannahum, Allah ya ce wallahi zaka same su. Lamul qasmi ne, wallahi kenan zaka same su. Wal khitabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Zaka same su, auli kulli qari'in, dukkan wani mai karanta alqur'ani, salihun lil fahmi, wanda yake fahimtar alqur'ani din. Allah ya ce zaka same su ahrasan nas, sun fi mutane kwaɗayi, ala hayatin, ga rayuwar duniya. Yahudawa sun fi kowa son duniya, kamar yadda na gaya muku, ba Yahuda ya fi kowa ƙawata duniya da son duniya da ƙin mutuwa. Ba Yahuda ya fi, saboda bai ya san gaskiya, ya ƙi, ya san in ya mutu azaba zai shiga. Saboda haka Allah ce sun fi kowa son rayuwar duniya. Wa huwa ablagu, wannan shine makai kai makura, min qaulihi, daga faɗinsa, walan yatamannahu, ba za su yi buri ba, abadan, har abada. Bi ma'ana annahum, cewa su Yahudu, ashaddun nasi, su ne mafi tsananin mutane, hirsan, wajen kwaɗayi, alal hayati, ga son rayuwar duniya. Ziyadatan, don ƙari ne, ala adami tamanni, a bisa ƙin burin mutuwa, tamannin maut, ƙin burin mutuwa. Wa tukra, kuma suna ƙin watan duk abin da zai musu sanadi su mutu, to bai hude ba su shi kwata-kwata. Sai Allah maɗauki sun ya ce min allazina ashraku, fiye da suka yi shirka, ko haka ne aya?
Eh, na'am.
Yawaddu ahaduhum, ɗayan su yana buri, law yu'ammaru, ina ma za a raya shi, alfa sanati, shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi, wannan shekara 1000 ba zai nisanta shi ba, mubaidihi, ba zai nisanta shi ba, min al'azabi, daga azaba, daga azaban annaru, wuta. Ayyu ammar, yayi shekara 1000 din ba zai nisanta shi ba, sai ya mutu. Wani malami yana cewa walau ishta alfa summa alfaini ba'daha ko ba'da wani ko fala budda min yawmin tasilu ila qabr. Da zaka shekara 1000 ka ƙara wani 1000 a kansa, Allah ya ce wata sai ka tafi. Ka shekara 1000 ka ƙara wani 1000 ka ƙara wani 1000, 3000, wata sai an neme ka a rasa. Haka shekaru ne da yawa. Me ake so abun ka tsaya kai aiki.
Kana cewa baba, za a zo ana ce maka baba, kuma ka kai lokacin ka kai da kanka wata ran tun kana gudu za ka yadda za ga lalle ka zama baba. Me zai nuna maka? Jikinka kawai zai nuna maka ka zama baba, fuskar ka za ta nuna maka ka zama baba. Yau da gobe shi zai karanta da kai ka zama baba. Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka duk shekarun da za ka yi sai ka mutu, ba zai hana ka a shiga an yi ammar. Allah ce wallahu Allah basirun mai gani ne bima ya amaluna ga abin da suke aikatawa, yadda zai saka kama kowa, fa yujazihim zai saka ka musu gurbi.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah ya ce kul ka faɗi masu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, man kana duk wanda ya kasance aduwan li Jibril, shi maƙiyi ne ga mala'ika Jibrilu, fal yamutu ghaizan, ya mutu dan haushi kawai. Su kafirai suna kin mala'ika Jibrilu, suka ce domin sheke sokar da wahayi yana tona musu asiri, duk abin da suka aikata zai zo faɗa, saboda haka su ba sa son shi. Haka kafiran Laraba suka ce. To su sani fa innahu shi Jibrilu nazzalahu ko ay alqur'ana, ya sassauka da alqur'ani ne ala qalbika a zuciyarka bi izni bi amrillahi da izinin Allah. Imamu Ibn al-Qurtubi yace Allah ya kira kalbu domin shine matattaran alkhairi. Idan zuciyar mutum ya gyaru to dukkan jikinsa ya gyaru, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Idan zuciyar mutum ta ɓaci, dukkan jikinsa ya ɓaci, ba zai gyaru ba kuma. Sai sa aka ce kalbu, sai sa annabi ya ce ala wahiyal qalbu, zuciya ita ce matattara. Saboda haka daina amfani da zuciyar mutum. Inna Allah la yanzuru ila ajsam, Allah bai damu da jikinku ba ko fuskanku ba ko aikinku ba, bai damu da shi ba. Me Allah ke damuwa da shi? Zuciya. In ka gyara zuciyarka ta gyaru. Yanzu a wannan satin ba mu ga abubuwan da ya faru ba, munafukai ba su fito a fili ba, kafirai ba su yi amai sun hauka ba.
Sun fito
Me yasa? Zuciyarsu ba kyau. Da kafiri da munafiki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sharrin munafiki ma ya fi na kafiri. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya je Kano, an gayyace shi ɗaurin aure, sai ya yi magana na nuna kishi ga musulunci. Sai wani tsohon gwamnan Kano shi ya fara wuta, mutanen Kano ba sa tare da wannan maganganunka Sheikh, amma ka manta lokacin da ka zo nan kamar za ka durƙusa wa malam, kana cewa Sheikh kamar rai. Malam ba rai ya maka ba, amma ya baka dama, kuma duk taimakon da ake ya maka, ni na sani kai ka sani. Kana cewa malam kamar rai, Kano ita kaɗai ta sauran mu, ka taimake ni malam, kai kaɗai za ka iya taimako na. Malam ya ce Allah ne zai taimake mu. A take aka ɗauko aka gyara maka duk abin da kake so. Kuma sai da shege ya yi tambaya, waye mai gaskiya tsakaninka da wane? Aka ce kai ne. Malam ya ce ya goyi bayan ka. Wallahi da baka da gaskiya malam ba zai goyi bayan ka ba.
Haka ne.
Dan ɗabi'arsa ce wannan. A Sheikh Muhammad Sani Abi wallahi ba zai goyi bayan ka ba. Sai da ya buga ya tambayi abokin adawar taka, ya ce tsakaninka da wannan, ya ce aka raba kala tsakanin da Allah shi ne mai gaskiya su ne. Malam ya ce to ku ba shi hakkinsa. Ya ce aka raba kala mun gama. Kuma haka aka yi. Ƙaninka ya sani, surukinka ya sani, kai ka sani, wanda kuka taho tare sun sani. Da a lokacin an ce baka da gaskiya, wallahi malam ba zai goyi bayan ka ba. To amma ka je ka ɗauko kafiri inyamuri, duk bai wanda Allah yi maka na musulunci da ƙabilar ka ta fi kowace ƙabila yawa a Najeriya. Allah ya yi ka musulmi mai wayo ɗan arewa, ka yi gwamna, ka yi sanata, ka yi minista, ba duk baka gane ba, ka koma bayan kafiri inyamuri ka ɗore saboda munafurci, wai kana so ya baka mulki. Ai mulki na Allah ne. Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة؟
Na'am.
فإن العزة لله جميعا.
Bashirul munafiqina, kai albishir ga munafikai ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don da yake koyi da kai har tashin alkiyama, kai mai wa'azi, kai albishir wa munafikai. Alladhina, waɗanda, yattaqiduna alkafirina, haka ne, bi anna lahum, cewa su wayannan munafikai, azaban alima, suna da azaba mai raɗaɗi, babu wanda ya san irin azaban sai Allah shi kare. Me yasa suke da wannan azaba?
الذين يتخذون
Allazina sune waɗanda yattakhiduna alkafirina, suke riƙon kafirai, auliya a masoya, min dunil mu'minin, suna barin ƴan uwansu musulmi. Ka bar ɗan uwanka musulmi ka koma bayan cikodi.
Subhanallah.
Ba abin da zai maka, bai sai baka mulki ba. A yabtaguna indahumul izza, suna neman ɗaukaka ne, suna neman mulki ne. Kana neman girma, kana neman ɗaukaka, kana neman mulkin Najeriya, fa innal izzata lillahi jami'a.
Allah.
Ɗaukaka da mulki na Allah ne, ba na cikodi ba ne.
Allah.
Ba abin da cikodi ya isa ya baka, bai isa ya baka mulki ba. Wannan mulkin da kai din Allah ne ya baka, tunda kuma ka saki Allah, Allah ya ƙyale ka. Saboda haka maganganun da kai ba su da tushe. In za ku dawo bayan musulunci, ku dawo. Wallahi tallahi, Allah duk an Sheikh Ismail Idris wa'azin Gombe ya kira sunan wani shugaban kasa, ya ce wane, ya ce in za ka ɗauki zuciyarka ka raba biyu ka ba kafiri, ya ce wallahi ba zai so ka ba. Ya ce wallahi ba zai so ka ba. Ai inda na gaba ya taka wajen gaskiya, na ba man yazo nake takawa. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka nan, sai na Abubakar ya zo taka. Inda Sheikh Ismail ya tsaya, haka nan Sheikh Muhammad Salih Jingir ya tsaya. Kar ka ɗauka wai akwai sauƙi wajen faɗin gaskiya, babu. Allah ji ƙanshin Ismail Idris ya ce walau zajara rajul wa ra'ada wa baraka la ubali bihi. Haka Sheikh Muhammad Sani a Jingir ya ce inda mutum zai yi tsawa, ya yi walƙiya, ya daku da ƙasa ya tumu, ya ce in na gane gaskiya ba zan kauce ba. Duk ihu da za ku yi, yana nan akan gaskiya, haka yake. Saboda haka maganar da malam ya faɗa gaskiya ne. Mun zo meeting a nan University of Jos, wanda ya gayyace ni gashi anguwan mu ɗaya, da yana nan guntun tafsir, shine mai anguwa Alhaji Musa Santana, ba a ƙarya, kusa da gida, layin mu ɗaya, ga gidan da nake ga nasa. Ya gayyace ni muka je meeting a University of Jos, ya sa sunana, ana neman shugabanni, haka muka ci. Sai wani ba ma guje daga Sumaila, kafiri wanda yake cewa Allah uku ne, kowa ana bashi, sai aka bashi dama ya magana. Hausa a bakinsa kamar jakin Kano, tunda bakaran ne da mai. Da ya tashi yana jawabi sai ce kamar Najeriya ne, muna 50-50 ne. Sai suka yi rap rap rap, suka yi dariya, suka tafa. Ga Bakano ya zo daga Kano yana cewa Najeriya 50-50. Ya ce su kashi 50 ne Kiristoci, su ma musulmi kashi 50. Ya ce in ma zaɓe za a yi, za a zo ne a gwara, sai su zo daidai. Kuma wannan magana da ya faɗa, duk wani kafirin da ke Najeriya yana tare da ita. Abu ne ba mai sauƙi in ba shirin munafiki ko da kafiri ba. Da Allah ya yi tona musu asiri, sai zaɓen Muslim Muslim ya fito. Abin da yake faruwa, mutane kwakwalwarsu ta buga. Ai malam ba Tinubu ke kamfen ba, musulunci yake kamfen.
Allahu akbar.
Ba ruwansa da wani kalmar Tinubu. Wallahi tallahi da Tinubu ya aje kashi da malam bai yi shi ba. In baka san wannan bani, na gaya maka.
Ya ma faɗa.
Ga Allah ramma yace ya faɗa, ga Allah ramma sana yace ya faɗa. Wallahi da bai yi shi ba. Abin da yake faruwa shine akwai kafiri daga Adamawa, mamacin shi ya ce ya gaya ma shugaban ƙasa, ya ce ko sultan ka ɗauka, ya ce ko sultan ka ɗauka ba za ka ci ba.
Bai ya faɗa wannan.
Bai faɗa ba. Sai zo ɗauki Kashi Shatima, aka zo aka ja ta haka, sai suka zo na uku. Tinubu ya zo na ɗaya, Atiku ya zo na biyu, su suka zo na uku.
Allahu akbar.
Ina rantse maka da Allah, duk kafirin da ya kwana a Najeriya, kashi 199 da ɗigo wancan ya zaɓa, ba Tinubu ya zaɓa ba. Bere Kirista
A Lagos.
A Lagos, mahaifar Tinubu, bai zaɓi Tinubu ba.
Ƙwarai.
Don wannan Inyamurin shi ya ci Lagos. Sun kare Tinubu saboda musulunci. Ka ga yadda Bayarabe yake son ɗan uwansa fiye da yadda Bahaushe yake son ɗan uwansa. In baka san haka baka sani. Saboda musulunci aka zo aka ja daga suka faɗi. Barazana ce suke yi da ihu. Sama da shekara 10 a Sheikh Muhammad Sani Jingir ya sha faɗa, yana cewa Amerika ta karye, kafafuwanta babu, dogon riga ta sa ta lulluɓe, mutane ba sa yadda. Sai da faɗansu da Iran ya bayyana. Allah ka ɗauki ɗan iska da kiɗan banza da shi ni ya tona musu asiri. Sai gashi tana kuka da hawayenta. BBC suka faɗa jiya, shekaran jiya, suka ce Donald Trump wani jirgin da ake yin abinci shiga ya ɓuya saboda yana tsoron Iran don kar ta kashe shi. A BBC, kafin a yi faɗan Iran da Amerika, kowa ya ɗauka Amerika za ta ƙilta hallaka Iran. Kai, akwai wanda yake Najeriya yana kamar Amerika za ta kashe shi yanzu. Wani ma ya ɗauki sifar Allah ya ba Amerika. Da yawa akwai mutane wannan suna kai kamar Amerika za ta kashe mutane. Sai ga Amerika ta ƙasa ta ƙasa ta tura Iran a yi haƙuri da yaƙi. Iran ta ce ba ta yadda ba. In ba ku san wannan siyasar ba, abin da ya fito a gun ambasadan yankin Larabawa, suka yi mamaki. Larabawa, ta ƙasa Amerika ta tura Iran a ɓoye cewa su yi haƙuri a yi janye makaman Amerika babu, kuɗin Amerika babu, babu mai, Iran ta toshe. Wannan kenan. Me kake nema? Waɗannan abubuwan mutanen Taraba, zaɓen da aka yi na 2023 ɗin nan, abinda suka fito da ƙungiyar kafirai a rubuce, gashi nan a Facebook yara suna sawa rubutu, ƙungiyar kafirai ta jihar Taraba tana ba da umarni dukkan kafiri ya zaɓi kafiri ɗan uwansa. A rubuce ba suka yi, amma babu wani munafiki wanda ya zo magana, ko akwai? Saboda malam kurena shi, saboda kurena musulunci, ku munafukai. Abinda suka yi kenan a duniya. Pastor da Tomo, maganganun da ya yi, wannan mahaukacin kafirin Inyamurin, wai human right, ina kuke aka kashe mutane? Mutanen da an gasa mutum an ci shi a nan hanyar Rukuba ranar sallah. Musulmi an gasa shi an ci, ina kuke? An kama motan Reverend, jirgin saman Reverend da bindigogin yaƙi na ƙasa da ƙasa za a shigo da shi Najeriya. A lokacin shugaban ƙasa kafiri ne. Aka kama makaman da South Africa su kama, suka ce wannan makaman da ita Afirka ta Kudu ta samu da ta gama. Manyan makamai za a shigo da su Najeriya a yaƙi musulmi. Shugaban ƙasar da yake kafiri ne dan uwansa sai ce ya san da makamin, aka yi shiru. A duniya aka faɗi wannan, a BBC an faɗa. Kuma faɗi wannan abin bare ma zai yana maganan banza. Shi da yake cewa ku nemi makami, shi ba tunzura mutane ke ba. Me tunzura mutane idan ba ya ce Muslim Muslim? Wannan munafurci. Kafiri ya yi ihu, kai ka zo kana ihu. Wani wawa a Kano, wai shi ɗan jarida, wai 'ya'yan malam abokansa ne, amma zai faɗi gaskiya. Dabba, mahaukaci, gadi, wanda bai san abin da yake ba. Allah ji ƙasar Daura ya ce Bahaushe kana masa yaƙi iya yaƙarka. Bawa da wanda kuka sai da mu a Najeriya, mu muka fi yawa, mu muka fi kaskanci a Najeriya.
Inna lillahi.
Wai wata ƙungiyar musulunci a nan Filato wai ta fito ta ce ta barranta da magana a Sheikh Muhammad Sani a Jingir. Da wannan munafurcin na kuka sai da Filato. Kuma malam ai ya gaji malaminsa ne Sheikh Ismail Idris, yana tare da ku. Aka zo aka sha giya, aka fasa giya a cikin masallaci. Malam ya ce ku yi magana, kuka ce ba za ku yi ba. Ya je ya shiga soja, ya kafa ƙungiyar Izala.
Allahu akbar.
Wannan rawan da kuke da shi da tsoron da munafurci shi ya hallaka ku. Ba abin da kuka mallaka a ƙasar nan, motar hawa ba ku da ita mai kyau.
Subhanallah.
Duk motar ɗin da za a yi sai an muku. Me kuka mallaka? Me kuke da shi? In ba dan Allah ya sa malam ya kafa.
Council of Ulama ba a Plateau, ba za a yi council ba, za a yi ɗan majalisa a Plateau ba. Zaɓen Plateau da aka yi 1999, ɗan majalisar Jos ta Arewa sunansa Sunday Audu, kafiri ne, ba musulmi ba ne. Tun daga ranar da aka kafa council sanadin malam, yau ɗan majalisunmu nawa ne suka tsaya? Ba sa ma sa rai su tsaya. Ɗan majalisar tarayya sunansa Lumumba Da'ade, ba musulmi ba ne. Da wannan munafurci kuka sa Jos ta zama abin kaskanci. Ka gaya min local government ɗaya a Gombe ɗaya don an yi zaɓe Kirista zai ci? Wallahi babu.
Ko ɗaya babu.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya babu.
In ka ce Illiri, in aka je aka dare, ina rantse maka da Allah, musulmi sai ya ja, kara ake musu.
Haka ne.
Alhaji, na gan shi ya fita ne, surukinsa yaro ɗalibi na ne a nan, na gan shi ko ina ya koma surukinsa ne, ya je ya tambaya auren. Yana aiki a wani ma'aikata a Ilorin, amma sun dawo da shi nan, ba zan faɗi da suka dawo da shi ba. Kafiri ne shugaban wajen. Sai suka zauna suna hira, shi kaɗai ne ɗan arewa musulmi, da kafiran Yarabawa da kafiran Inyamurai da kafiran arewa. Sai dai Inyamurai kafiri ya ce, ina gaya muku, in ba Bahaushe aka kawo arewa nan ba, ya ce ba zai kyau ba. Ce shi Bahaushe wani lokaci ma zai kina shi ya baka. Da wannan abun kuka rusa Plateau, kara ake musu a Gombe. Babu local government 17 da Gombe take da shi, ko sha nawa ne, babu inda Kirista ɗaya zai ci tak, babu. Amma ana ba su sanata, ana ba su mataimakin gwamna. A nan Plateau da ke wa'azin nan, in ka ɗauko mu faro daga can ƙasa, Wasai, Langtang North, Langtang South. Idan ka ɗauko Wasai, ta raba ta uku.
Haka ne.
Faɗin ƙasa da jama'a.
Haka ne.
Amma ba a raba Wasai ba, sai aka raba Langtang North, Langtang South. Ina hayar kwatar Langtang South yake? Daga nan bai wuce can ba, mabuɗi ne. Pankshin da Kanke, zaɓen da aka yi nan, Kanke dukkan su vote ɗin su da suka isa mutum 8,000. Kanam ta ninka Pankshin da Kanke huɗu yawa da faɗin ƙasa, amma ba a raba ta ba. In ka zo Mangu, ƙabilu ba nake gaya maka wannan ƙabilun, 'yan ƙabilun musulmi, ka je Mangu, daga Mangu ka je Gindiri, Gindiri kashi 199 musulmi ne. Kasuwan Ali kashi 199 musulmi ne. Langai kashi 199 musulmi ne. Kadulu kashi 199 musulmi ne. Tanso, ni da sarkin wajen ɗaya garin ya ce mun, wallahi tallahi malam, duk garin nan babu coci, kuma a Plateau, kuma ƙabilan Plateau ne. Duk waɗannan gari na irga maka biyar, dukkan su 99% musulmai ne. Gangara ka je Qua'an Pan, Kwande 100 kashi 195, 99 musulmi ne. Je Kanamu, su ne asalin tushen da za a raba musulmi da ke ci, amma babu, wasu raba ba. Dawo Jos North, je Kabasa, amma babu da deputy governor, babu da sakataren gwamnati, babu da chief of staff, babu da speaker, babu da kowa, amma babu wanda ya magana. A Taraba, in ka raba Taraba kashi 100, na yi tafsiri a gun shi wannan sojan ya kira sai ce ku nemai, ce wata rana musulmi zai karɓar. Ya ce kun san sun fi ku yawa. In ka raba Taraba kai adalci, mu ba masu ƙarya ba ne, kashi 65 musulmi ne. Wani zaɓe da aka yi siyasa da ta wuce, duk sanatocin Taraba uku duk musulmi ne, duka dukkansu musulmi ne uku dukkansu. Amma Taraba yau tun da so karɓa sun hana musulmi, kuma da munafurci irin na waɗannan, irin naku munafukan musulman, da shi kuka rusa musulunci. Wasu a zauna lafiya, waye magana ta da hankali?
Babu.
A ina don reni nan yaro, dan banzan yaro mara albarka, dan dutsen tanshin nan, shashashen yaro, ya zo yana maganan banza. Milodalin nan, yaro wawa, jahilin yaro murakkab, ya zo ya hawo ya kau kujera yana ta zage zage, wai ba fa na Jos yana zagin malam. Ba za ka yi albarka ba, za ka yi nisan kwana ba.
Allah.
Yaro in ya sa dattawa a gaba baya albarka, baya nisan kwana.
In kuma ya nisan kwana ba zai albarka ba. Ina rantse maka da Allah ba za ka yi albarka ba. Wannan iskancin da kake zagin malam, mu baka isa wa maka raddi ba ne, baka isa ba. Amma muna tabbatar maka baka da tarbiyya, uwarka ba ta yi dacen haihuwa ba. Wallahi ina gaya maka, don da ta yi ba za ka girma ba, ba za ka zagi dattijo mai furfura irin wannan ba, wanda ke shugaba addini. Ka kiyaye wancan ɗan kwayan ɗan Jos, tsohon limamin 'yan majalisu ya sake fitowa, duk da ya yi bauɗe-bauɗe ya san muna nan, amma da ka fito fili na fito maka fili. Wa in uttum uduna, kuka dawo muna nan, muna nan inda muke, ba ja ba gudu da baya. Kun san mu, mun san ku, ba sanin shanu ba. Wannan shine adalci, shine adalci. Lokacin da aka zagi Shehu Usmanu sai shiru. Shehu Usmanu zai magana sai Abdullahi Gumi ta haba haba malam, muna nan. Yace ya ayyuhal zallazi qad jaa yushrina sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ce kai da ka zo kake maganganu, ka faɗi naka, saurari namu. To mu ma kun faɗi naku, za ku ji namu. Ku kiyaye, muna ga ku kiyaye, eh, ku kiyaye in kuna so mu zauna lafiya da ku. Abun mamaki, wai ƙungiyar addini a jihar Filato ta nisanta kanta.
Don an ce Muslim Muslim.
Wai dan an ce Muslim Muslim. Wallahi da wannan abu kuka sai da mutanen Filato. Na yi tafsiri a Bukuru ba na tafi da kuka zo da Baba Sa'i. Wani ya ce mu aka raba kalla, wani dattijo ya ce shekaru na ya kusa 100 malam. Ya ce zamanin wancan gwamna da ya wuce wancan duk kesa da musulunci, sarkin Bukur ɗin da sarkin kaza ya je ya tafi Ingila ya ɗauko tarihin Bukur, sai ga mana musulmi kakansa shi ya fara kafa Bukur.
Allahu akbar.
Sai gwamnan ya ce zan baka sarautar ka. Ya ce ba zan ɓata tarihi ba, duk kafircinsa ya ce zai bashi, duk waɗanda ya yaƙe mu. Ya ce malam mu shida. Ya ce wannan ambasada wane wanda yake sarki yanzu dattijo, an zauna a gidan gwamna, sai ya ce bahaushen Jos mafi yawanci wasu ya ce suna da munafurci, ƙyale su. Ya ce in ka ɗauko aiki za su gudu su barka. Wai ƴan fashi ne suka kama mutane, sai da ya ce ni zan yi yunkuri in kama shi mai bindigar, in na kama shi ku ƙwace bindigar mu kare kanmu. Suka ce to. Da ya yunkuri ya kukan kura ta bahaushe, ya yi kama ɗan fashin ya riƙe. To ɗabi'ar wasu kenan daga cikin Hausawan arewa, in ka dakulo aiki sai su gudu su barka. Wai su me zai maka? Wallahi ina rantse muku da Allah, ba sa son ku, ba sa son Sheikh Muhammad Sani a Jingir, amma na son ga muku ba za su je wajen ku ba, gun malam za su zo. Don me? Saboda suna son mulki, kuma Allah ne yake bada mulki, dan yana da haɗin kai da mutanensa. Ko kuma ba za ku iya ba, baka isa ka tara mutum 10 a Jos maka ce zo, wallahi baka isa ba.
Wane shi?
Wallahi baka isa ba, baka isa ba. Cikin su mutum da aka yi mitin din, wallahi malam, daga cikin mutanen garin shi ya ɗauka ya je gaya wa sarkin kabilan wajen. Ya ce sarki, ya ce kunnen ka nawa? Ya ce to ƙara. Ya ce zai fito daga gidan gwamna, gidan gwamnati za a ba mu wani sarauta. Kawai sarkin ya tashi ya je faɗi a gaban gwamna, Ƙur'ani ne a gabana, ruwan sama ake yi. Ya ce kamar raiwa ne. Ya ce menene? Ya ce an ce za ka ba mu Hausa sarauta. Ya ce ai mun san zuwa kafa garin nan, har da su suka kafa. Wallahi sai ba ma musu, mun sani. Ya ce ladi da ana faɗa kakanninmu sun gaya mana lokacin ba kowa, ita kaɗai ce, su kakanninmu suna dutse. Ya ce mun san komai. Ya ce amma mu ba ma iya kasuwa, yaranmu suna shan giya. Ya ce in an ban sarautar nan shi mun zama banza. Sarki ya ce wa gaya maka? Ya ce in baka faɗa gona ce wa gaya maka? Ce zan kama ka, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Ya ce ka in baka faɗa ba sai ya ce wane? Ya ce mai gida ambasada wane ya faɗi gaskiya. Ya ce bahaushen Filato, ya ce sai Allah, ya ce sai Allah. Sun yi mitin su da su, ya ɗauka tsofaffi ne, ashe akwai ba tsofi ba, ya ɗauka dattawa ne, akwai tsofaffin banza a ciki. Kuma wallahi ya ce mu malam bai kai sati bai mutu tsohon.
Inna lillahi.
Dan shi ambasada ya ce mu yi addu'a duk wanda ya je faɗi wannan mitin ɗin Allah sa ya mutu kafin sati. Ya ce wala bai kai sati bai mutu.
Allahu akbar.
Ya yadda ya mutu don a bashi kuɗi. To dan kun zo kun ce ku kun janye daga me abin tausayi ai me abin mamaki a cikin ku? Ai wannan yanci ake neman mana.
Allah ne Sheikh Ismail Idris, bari in hada da maganar malam. Ya ce muna neman muku yanci ne, mu za mu tafi barku. Me malam yake nema ne?
Allah sarki.
Wani jami'in tsaro, kun ga Alƙur'ani a gabana nan, ya zo gaishe ni, ya ce mun, malam, Sheikh wane da ya rasu kwanan nan, ya ce gida mai suna gida, ba irin wannan na anguwan nan ba, gida, ya ce guda 1000 ya bari banda ƙanana. Ya ce kowane ɗansa, takardan an kawo ofis ɗinmu, ya ce kowane ɗansa ya samu gida guda 30.
Duk yawan sun.
Duk yawan su nan sun kai kusan su 70 'ya'yansa. Ya ce kowa ya samu 30 30, ya ce banda ƙanana, banda filaye. Ya ce kuɗi kuma har yanzu ɗiba suke yi. Kai baka san shek ba ne wawa, baka san shi ba. Inda duniya yake so da ba haka ba.
Gaskiya.
Wani reverend bai zo gidan shi ba bara, ya zo ya kalli gidan ya haka, ya ce ni yadda ke jin sunan ka, ina son ga anguwa guda ne gidanka ai. Wallahi tallahi, kai ka san shi, farfeso ne mai gidanmu.
Haka.
Ya ce wallahi ya je Aso Rock, ka tambaye ka ce ni na faɗa, gashi zai gani, yana ganin karatun mu. Ya ce Kiristan Adama ne yake gaya masa. Ya ce Shek Jingir, ya ce in ya zo nan ana abu sai fita. Ya ce amma wani shek wani in ya zo sai ya tsaya an yi komai da shi kuma an bashi. Ya ce ina gaya maka, in dai a Najeriya ne, in ya ce kaza, ce an gama. Ya ce ma ba ya tsayawa, an kawo kuɗi yawa, ya ce sai gudu. Sai ya ce kuɗi, kai da baka san shi ba ne kake maganar kuɗi. Da ka san shi ba za ka yi maganar kuɗi ba. Ina rantse maka da Allah, ba za ka yi maganar kuɗi ba. Wallahi tallahi, da ni aka je mulkin Obasanjo, da ni lokacin tsohon gwamnan Sokoto shine speaker, inda ka san abun nan haka aka jawo buhunan daloli. Ni a gabana ba aka yi, ba labari aka bani, a gabana aka yi. Malai ce me wannan? Aka ce rabon ka ne. Ce kumiyar, ya ce kumiyar ne, ce ko haka aka mayar musu. Haka aka mayar. Kuma kana magana wai kuɗi, ana muku yaƙi don a fito da ku, kafirai sun gaba da wannan tsoron fa. Senegal da Kaulaha, ƙasar Kaulaha fa, in karɓa mutanen Kaulaha kashi 100, 99 da ɗigo musulmai ne. Amma shugaban ƙasar su yanzu haka arne ne, kafiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu haka shugaban ƙasar su kafiri ne, mai cewa Allah uku ne, saboda kisan da aka yi wa mutane.
Subhanallah.
Amma an karɓa su kashi 100 ƙasar, 99 da ɗigo musulmai ne.
Ga Kamaru ma.
Da Kamaru, to gwara ma Kamaru ka ce in karɓa su kashi 100, 80 duk musulmai ne. To su Kaula a 99 da ɗigo musulmai ne, amma shugaban ƙasar su yanzu aka kafiri ne. Amerika ta kawo shi, ɗan ƙasar ne suka ɗauka suka bashi saboda irin wannan kisa. Kun zo kuna cewa wai ba ruwanmu da addini. Kafiri ne zaka ce masa, ce maka ba ruwanka, me zaka bashi? Malam, ina karantarwa lokacin da nake ina karantarwa a Tudun Wada.
Rahmatullah.
Sai na je bayan an yi addu'a, in aka shigo aji sai malaman sai ta zo ta sa sai sun sake addu'a. Sai wani yaro, yanzu soja ne, ɗan agajinmu ne, sai zai same ni ya ce, "Uncle." Na ce, ya ce fa bayan mun yi addu'ar assembly, in mun shigo sai mun sake addu'ar Kiristanci. Na ce, "A aji?" Ya ce, na ce, "Abu zai yi ba." Kawai na shiga, na je muka hau sama, muka tiro ƙasa.
Kyau.
Sai muka tafi ofis gaba ɗaya. Wanda daga cikin kafiran ya ce ba a yin haka, karki sake.
Masha Allah.
Karki ja mana rikici. Amma na zon ga maka lokacin da aka duk suka goyi bayan ta, wai ai mana. Sai da ya ce, "Ah, wani irin doka ne ce ai?" Ce ko kuke ja rikici? Yaya an yi assembly an gama, ta zo ba ta yi ta karanta bai da ta sake musu addu'a? Ya ce to in ta yi na musulunci mana, sai ta sake musu, wani sai sun koya, kuma dan musulmi bai ta kwaɗe shi. Kai baka san me ake ba, wani abu ba za a buɗa maka ba, ba ku san ƙasar ba. Kawai kana tafiyan ka, kawai ana baka rogo kana ci, baka san me kake yi ba, ana azabtar da ku. Wannan yanci ake so a fitar da sirrin da yake faruwa. Yanzu zaɓen Tinubun nan da aka yi, Muslim Muslim da shi Muslim Muslim da aka yi, bai nuna cewa mu yawan musulunci ba? Bai tada hankalin kafiran duniya ba?
Ya ta.
Me kake da wanda ya wuce wannan?
Alwala wal bara ba shi ba ne wannan?
Gaskiya ne.
Ka karanta alwala wal bara ka gani, Zadu Du'at ka gani yadda ya kawo. Yace musulmi ya rayu ya shugabance ka, ka ci ganye, shi ya fi da kafiri ya shugabance ka, ka rinka cin naman kaza.
Allahu akbar.
Ni na da littafin, ka zo baka. Musulmi ya shugabance ka riƙa cin ganye, a ce shugabanka musulmi ne, ya ce shi ne mafi alkhairi a gare ka da a ce kafiri ne shugabanka kana cin kaza kullum. Ya ce wannan musifa ne a kanka, don sai ya rusa maka addini.
Allahu akbar.
Ka duba littafi Aljihadu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Inna ma waliyukum Allah ko Majibincinku shine Allah da manzansa.
ورسوله.
Sai ne Wanda suka yi imani su ne naku.
والذين آمنوا. الذين يقيمون الصلاة.
Waɗanda suke tsaye da sallah.
ويؤتون الزكاة.
Suke ba da zakka.
وهم راكعون.
Kuma suke sallah. A ce yau ga shugabanka ya zo masallaci, akwai da ya kai wannan daɗi?
Gaskiya babu.
Yanzu ka je Saudiya, ɗakin Kaba inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da masallacin Annabi da ɗakin Kaba, akwai tutar Najeriya.
Allahu akbar.
Wanda aka ce kafiri ne, sauke shi ake, ba za su sake ɗaga ba. Saudiya suka rubuta, suka ce ba shugabanci na mulki ba, suka ce shugabanci na kasuwa, yan acaɓa ko masu sai da gwanjo ko masu sai da ɗan kunne ko masu sai da ayaba ko masu sai da littattafai ko almajirai ko malamai, kowane irin sana'a kake yi, aka ce aka ja aka ajiye ga musulmi ga kafiri, ka tsaya a bayan kafiri, suka ce kayi ridda, sai kayi kalmar shahada, duk addinin ka ya zube. Saboda wannan ɗora shi da kai sai a musulunci illa kafin ya sauka. Ga Kwaya Kusar, ga shi nan a duniya nake faɗa, in ka raba mutanen Kwaya Kusar kashi 100, local government ɗin 99 da ɗigo musulmai ne. A wannan zaɓen na Zulum mun je lokacin da ni da Malam Bakar Salu Zaria da Alaramma, wannan malamai biyu muka tafi, sai suka ce mana za a yi zaɓen, wancan zaɓen da aka yi ba wannan ba na farko. Kawai sai wani daga cikin manyan gwamnati sai ce wai ciyaman wani ɗan yassa ne wani, da Allah yana roƙa bai ciyaman. Gwamna ya ce ba zai yiwu ba, ya roƙa ke tito. A kawo shi, muka dira da wa'azi ran Juma'a, so ga ce muka je aka yi wa'azi. Ran Asabar kafin a fito gari kawai sai aka kai gidan rediyon su ana alhamdulillah an gama zaɓe lafiya, Kwaya Kusar Timoti ya ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka taso ya shugabannin Ahlus Sunna suka ce a farko idan mu ba wa zanga zanga, mu haɗa su da Allah kawai. Kwanaki da naje ce wallahi malam da ya je filaye filaye da yanka ma coci coci coci, Allah ne iya sani.
Inna lillahi wa inna
Ya ba su kawai gini da daddare da rana za a yi. Wannan ciyaman da ya zo sai kwaci, da ya zo sai dan yanka ya ba musulmi, su ba sa nan amma ya ba su. Da ya zo sai ya ce to da na musulmin da naku duk na ƙwace, kuma abin duk da aka yi ma na ƙwace. In ya samu dama, in ya suka hukum ya kuru da kuma ada.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء.
Na'am.
ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Na'am.
وودوا لو تكفرون.
Kaji kafiri. Allah ce in yaskafukum, in suka samu mulki a kanku, suka samu dama a kanku, yakunu lakum a'da, a za su kasance muku maƙiya. Wa yabsutu ilaykum, za su shimfiɗa a kanku aydiyahum, hannayensu,
وألسنة.
Wa alsinatu, da harshen su, bisu'i, da zagi ne ba su yi ba. Akwai ran da aka kashe mutum, yara matasa har 600 a garin nan. Wa waddu law takfurun, za su yi burin nawa kun kafirce. Yanzu Bakaro suka ɗauko daga Sumaila ya zo University of Jos ana meeting, saboda ya ce shi kafiri ne. Akwai ɗan Daura, layi yake da shi a garin nan, muna yara a kashi aiki ya ridda, Allah yake da shi, 'ya'yansa sun fi Biron Mai Sallah yanci a Plateau. Biron Mai Sallah 'ya'yan sun fi yanci saboda suna kafirci. Ai ba kabilar Bahaushe suke bi ba, kafirci suke bi, musulunci suke ki. Saboda haka duniya wai an ɗau ɗumi ana ta maganganun ne dan mala ya ce muslim muslim akan to ne damuwar. In ba za ka yi ba, ka je ka yi naka mana.
Ba duniya ba ce, duk yadda kai ai zaka mutu, kuma zaka je gani a kabarinka, zaka san ana son ka ko ana kinka. Allah ka ɗora mu a daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Abin da muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam.